Akwai surori guda uku na yanda ake yin ilhadi a harami. Akwai sura guda uku wanda ya zo cikin bayanin Bin Baz. Kaga Allah ya alkawari duk mutumin da ya ilhadi a haramin Makka zai mar azaba. To menene ilhadi? Ace yana da sura kashi uku. Sura ta farko, an yakuna alhammu bil ma'siyati fi ayi makanin fil ardi liyaf'alaha fil haram al makki. Mutum ne zai tashi daga Najeriya da nufin zai je Makka ya saba ma Allah. Kaga daga wata ƙasa ce yayi niyya zai je Makka ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To tun kafin ya bar Najeriya din, Allah ya yi alkawari sai ya mar azaba. Wannan shi ake nufi da al-iradatul ilhadi. Inna ar-rajula la yahummu bil khati'ati bi Makka wa huwa bi ardin ukhra. Wanda ya zo cikin bayanin wani tabi'i da ake kiransa Ad-Dahhak bin Muzahim. Al-Imam Ad-Dhahhak ya ce idan mutum yayi yunkurin zai saba ma Allah a garin Makka, amma ya kulla wannan niyyar tun yana wani gari, fatuktabu alaihi wa ma amilaha, za a rubuta masa wannan laifi, gashi kuma bai riga ma ya aikata ba. Saboda haka yasa Makka ta bambanta da sauran birane. Makka in kai niyyar zaka je ka saba ma Allah, tun baka ma je ba Allah ya alƙawari sai ya maka azaba, wato sai an rubuta ma laifi. Na biyu, akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce, man hamma bil ma'siyati fil harami, man hamma bil ma'siyati fil harami, duk wanda yayi yunkurin zai saba ma Allah a harami. A fahimtar Abdullah bin Mas'ud, wato ka riga ka tafi Makka din, ko dai umra ko aikin hajji, da aka je Makka sai kai sha'awar ka saba ma Allah din. Kana Makkan kai sha'awar ka saba ma Allah, walau fa'alaha kharij al-harami, amma sai ka fita bayan Makka ka saba ma Allah din, to tamfar ka saba ma Allah a cikin garin Makka ne. Wato ka kulla niyyar saban Allah a garin Makka koda baka yi laifin a Makkan ba. Kaga na farko shine bayanin al-Imam Bahak, kana wata ƙasa kai niyyar zaka je Makka ka saba ma Allah, tun baka je ƙasar Makkan ba an rubuta ma laifi. Na biyu, kana garin Makka kai niyyar zaka saba ma Allah amma ba a cikin Makka ba, saboda haka sai ka fita daga garin Makka, idan ka gama sabon sai ka dawo Makka. Baya wato niyyar da kai kana cikin garin Makka din ya wadatar, fitar ka din ma ba ta da amfani, saboda dai ka tozarta hurumi wato na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku, a azamu suwar, shine mafi girma, an yakuna alhammu wa fi'lul ma'siya kilahuma fil haram al makki. Ya kasance mutum sai da ya tafi Makka sannan yayi niyyar ya saba ma Allah kuma ya saba ma Allah. To wannan ya fi muni, ya fi waɗancan surori guda biyu, saboda shi wannan ya tafi aikin hajji da nufin zai bauta ma Allah, amma da aka tafi aikin hajji ko aka je umra a garin Makka din ya kulla niyyar ya saba ma Allah kuma ya saba ma Allah din, ya aikata wannan zunubi. To wannan al'amarin sa ya fi muni. To waɗannan mutane guda uku kowannen su Allah ya alƙawari sai ya ɗanɗana ma kowannen su wato azaba a dalilin kulla niyyar saban Allah a harami. Idan aka ce ilhadi ana nufin almailu anil haqqi. Idan aka ce zalunci ana nufin kullu mukhalafatin li shar'i. Mutumin da duk yayi niyyar zai saba ma Allah, zai aikata wani abu da shari'a ta hana, to wannan shi ake nufi da zalunci. Yashmalu zalika shirka wal bid'ata waz zunuba kal qatl. Saboda haka tana yiwuwa mutum yayi nufin zai je Makka yayi sata, ko zai je Makka yayi shirka, ko zai je Makka yayi saba ma Allah. Wato kowane irin laifi ilhadi ne, wanda shine abin da al-Imam tabari ya rinjayar in ka duba tafsirinsa. Haka nan ya zo cikin littafin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Lamini Shankiti. Yace don haka abin da shari'a ta haramta shi ake nufi, amma abin da shari'a bata haramta ba dan ka aikata shi a garin Makka ba laifi ba ne. Kamar menene shari'a bata haramta ba? Kamar mutum ya tsawatarwa iyalinsa. Kaga tsawatarwa ba zunubi ba ne, zahiri za a ga kamar zalunci ne, alhali kuma tsawatarwa ba zalunci ba ne, gyara ne. Saboda ka idan mutum ya yi ma iyalinsa tsawa dan yana harami, wannan ba laifi ba ne. Amma wanda zai tafi Makka yayi shirka da Allah, wanda zai je Makka da nufin yayi kafirci ma Allah, Wanda zai je Makka da nufin yayi zina, da nufin ya kai ƙwaya, ko da nufin yayi wani abu na fasadi wanda doka ta hana, ko zai tafi ya keta hurumin mutane. Hakika waɗannan da suke tafiya to suna tare da alkawarin azaba ta Allah subhanahu wataala. Wannan shi ya nuna maka cewar garin Makka ya bambanta da kowane gari da ke duniya.